أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci a ci gaba da karatun da muke a cikin zuma, a wannan shiri namu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. Bayananmu sun gabata a dangane da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Alƙur'ani, bayanin da suka yi akan zuma. Wannan shirinmu na yau zai taɓo tarihin zuma. Tarihin zuma tsohon tarihi ne. Malam yake cewa tarikun wa marahilu taɗawurin nahali wal asal, tarihi da kuma zango daban-daban, wato na bayani akan zuma, ‘ya'yan ita ƙudan zuman kanta da zumar karan kanta. Yace warada zikrul asali fi kitabatil mamalikil qadima. Bayani akan zuma na rubutu ya gabata a al'ummomi na shugabannin al'ummomi daban-daban na duniya. Cikin wanda suka gabata akwai Sumariya, akwai Babiliya, akwai Misriya, akwai Hindiya. Tarihin mutanen Sumar da kuma mutanen Babila da Misirawa, zamanin Fir'aunoni, da mutanen Hindu, duk waɗannan an samu. An samu a cikin wato habara ta fir'aunonin Misira cewa wato suna gabatar da zuma a wajen gumakansu, wajen bauta. Sannan mutanen Babila da Sumarawa su ma suna a wajen bautar gumakansu suna amfani da zuma. Sannan har zuwa ainihin kan musulmi, istakdamar muslimun al-asla ka giza'in wa dawa'in. Malam, wato musulmi suna amfani da zuma a zaman abinci da kuma magani. Ya zo a Alƙur'ani inda Allah yake cewa fi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. Wa kazalika sunnatul mutahhara, haka ma sunna mai tsarki ita ma Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, yace ashifa'u fi salasatin, waraka tana cikin abu uku. Shurbatu aslin, sai aka fara da ita, wato shan zuma. Yace wal aslu adatan yujadu fil aqrasi sham'iyyatil mukawwana fi kalaya as-sudasiyya. To ya ake samun zuman karan kanta? Zuma ana samun ta ne a cikin kwasfa na ɗakunan zuman wanda suke da bongo guda uku, guda shida, wato sudasiyati shakli, wato suna da surori kamar bongo ɗaya, bongo biyu, bongo uku haka. Wannan inda ruwan zuman yake, irin wannan tsarin su kenan. Yace sana'a nahalu bidiqatin mutanahiyatin. Zumar ita ta saƙa wannan gidan zuman bidiƙatin mutanahiyatin, da basira da fasaha ta ƙarshe, wanda aka ce a yau, har yau injiniyoyi ba su yi gidaje irin na zuma a haɗe ba. Ka duba saƙar zuma yadda take, ga ta nan, za ka ga gidaje daban-daban, ɗaruruwa ko dubunnai ma, a saƙe a jere, tsawon su ɗaya, komin su ɗaya. Ka gaya min a wace alƙarya ce aka samu gini, kai ko na hukuma ne, wanda ke da irin wannan tsarin? Babu. Har yau. Kaga dai ƙuda ce Allah ya mata wahayi na ishara, ta zo da abun da ɗan adam ya kasa yi. Yace walil husuli alal asli min hazihi khalaya ash-sham'iyya, yace yastamilu adatan jihaz ad markazi. Yace wa aksarul buldanil alam intajan lil asli. To malam zai bayanin ƙasashe waɗanda aka fi samun zuma. Yace ƙasashen da aka fi samun zuma a wannan duniyar tamu, na farko yace akwai ƙasar Chile, sannan akwai ƙasar Yaman. Yaman tana da wata zuma ma asalus sadar, wato zuma ta wacce take yi a inda magare suke. Wannan zumar, tunda magarya tana da daraja a musulunci, a maganance da dai sauransu, wato wannan zumar tana da fa'ida ta musamman.
Sannan akwai ƙasar Australia, akwai wani kududdufi a can a Hindu, ta yammacin India kenan. Sannan kuma akwai a ɓangarorin Europe ana samunta, a ɓangarorin Afirka, kamar Afirka nan kaga Kamarun, ai kusan zumar mu mafiya yawa daga jikin Kamarun ta Najeriya da kuma cikin Kamarun ake samunta. Wal Arabiya, da kuma yankin Larabawa. Yace kama uthira ala jussati tiflin maghmuratin fi ina'in mamlu'in bil asal, wa zalika fi haramin min ahramil fara'inati bi Misra. An samu a cikin dalar fir'aunonin Misra, an samu wani yaro a cikin masaki na zuma wanda ya shekaru dubunnai, amma har yanzu surarsa tana nan. Surarsa za ka ga gaje sura ce ta bil'adama, ga ta nan, sura ce za ka iya ganewa, sura ce ta bil'adama a tsawon wa'annan shekaru. Saboda me? Saboda an saka shi a cikin masaki na zuma. Yace wa zalika in dalla ala shay'in, yace wannan in ma ya nuna wani abu, fa huwa yadullu ala ma fil asli min asrarin ajibatin. Ya nuna abin da ke cikin zuma na daga sirrace-sirrace masu bada mamaki. Ja'alat jussata haza tifli khilala, wanda ya sanya jikin wannan yaron tsawon shekara 4500, la tata'affanu wa la ta'dubu, bai ruɓe ba, bai halaka ya jirkice zama ƙasa ba. Wa zalika bi amrillahi allazi auda'a fil asli shifa'an min kulli da'in. Yace saboda wato umurnin Allah da ya sanya a cikin zuma na cewa ita waraka ce ga dukkan ciwo. Yace kama yurwa anna jussatal Iskandar al-Akbar ursilat ila Makdoniya wa hiya maghmuratun bil asal. Kamar yadda aka rubuto a tarihi cewa Alexander the Great an tura gawarsa zuwa Macedonia tana cikin zuma, ta isa kuma har can Macedonia ɗin bai ruɓe ba. Yace wa kana Romaniyun wal Yunaniyun yasta'miluna al-asla li hifzil luhum. Wato mutanen Yunan, mutanen Greek kenan, da Rumawa suna amfani da zuma wajen me? Wajen ainihin wajen kada nama ya ruɓe. Lokacin da aka zo gina Bimaristan a Baghdad, Bimaristan shine babban asibiti referral a duniyar musulunci a wannan lokacin. A lokacin Abubakar Arrazi shine aka bashi aikin neman site ɗin da za a gina wannan asibitin. To da ya zo ɗaukan site, sai ya bi wurare da yake ganin ya kamata a ci asibitin a nan za a yi shi. Ya samu wurare, sai ajiye nama. Ya je ajiye nama a can, ɗanyen nama, ya rataye nama a bishiyar can, ya rataye nama a bishiyar can, ya rataye nama a bishiyar can. To da bayan sati guda sai ya dawo wannan naman, sai ya je ga wancan naman a can ya ruɓe. Ya je duba wancan bishiyar ya samu can ma naman ya ruɓe. Ya je duba can ya samu naman ya ruɓe. Da ya je wajen wani wurin sai ya samu naman bai ruɓe ba, sai dai kawai ya yankwane ne, bai ruɓe ba, bai wari ba. Sai ya ce to a nan za a gina asibitin. Kaga nan wato mun kawo wannan ne ala wato saboda ka gane basirar da malamai suke da shi a da. Saboda tun da ɗan adam za a kwantar mara lafiya a wurin, to yana so ya kasance a environment ɗin ne da zai suiting ɗin wannan marasa lafiya da za a kwantar a wurin. Marasa lafiya da za a kwantar a wurin, kada kuma bayan ba su da lafiya a kawo su environment ɗin da kuma zai samar musu da matsala. An fahimci wannan? Malam yake cewa wan nahalatu minal hasharatil ijtima'iyya. Yace ai zuma wato ƙuda ce, wato wacce take al'umma mai zaman kanta, allati ta'ishu fi majmu'atin, wacce take ta rayuwa a cikin jama'unta, tatakawwanu minha kullum minal malikati wa shaghalati wa zukur. Wato zuma, wato ɓangarorinta uku ne. Zuma da muke gani nata nan tana da ɓangare uku. Almalikatu, akwai shugaba. Sannan kuma wa shaghalatu, akwai matayen zuma waɗanda su ne ma'aikata. Wa zukuru, sannan kuma akwai mazaje. Wal malikatu la taktalifu kasiran Min baqiyati nahli inda khurujiha min al-baydati, lakin bi it'amiha bil ghiza'il maliki al-musanna fil gidadi dir'iyati li baqiyati nahl. Yake cewa ita zuma, ita almalika, wato sarauniyar zuma ɗin, ba ta da bambanci da sauran zuma, sai dai kawai ita ana mata hidima da ba ta wani abinci na musamman wanda yake sa ta ginu ginuwa ta musamman. Yakburu hajmuha bi sur'atin khayaliyatin, jikinta zai girma. A nan sai ta fara haifar ƙoyaye, wato a dukkan minti guda, a dukkan minti guda, wato takan haifi ƙoyi guda a tsawon wuni. Wa nazarin li ghiza'iha al-khassa, fa hiya tastamiru fi tabyidi li muddatin tasilu ila 5 sanawatin. Tare da lura da ita da nau'in abincinta na musamman, a dukkan daƙiƙa za ta ba da ƙwai, za ta ba da ƙwai a tsawon wajen shekara 5 tana yin haka. Bil idafati ila sana'atil asali, yaqumu nahlu bi tahwili juz'in min rahiqil azhari allazi yamtassu min nabatati ila sham'in yufrizuhu min khalaya khassatin fil juz'i asfal min butunihi. Yace bayan kuma samar da zuma da zuma take yi, wato takan canza wato furannin da take, ruwan furannin da take ebowa daga ainihin tsirrai, ta mai da shi wato yadda za ta gina gidajenta da shi. Daga kamar yadda take samar da zuma, da wannan abun da take ebowa daga 'ya'yan itacen, shi da shi kuma take yin gidajen nata. Yace wa yusta'malu hadha li bina'il khalaya an-nakhliya wa tu'rafu. Yace ta nan ne ake samun gidaje da take haihuwa a ciki da kuma take ainihin taskace zuman da take ainihin tarawa. Yace to ikhtiyarul malikati, yaya zuma wato su suke zaɓar wacce za ta zama shugaba idan sarauniyar ta mutu? Idan sarauniyar ta mutu, su za su zaɓi shugaba. Ikhtiyarul malika, ta yaya za ake gane ainihin, ta yaya za ake zaɓar shugaba? Yace takhtarul nahlatul amila. Al'amila su ne mataye. Mazaje su aikinsu daban, mata aikinsu daban, sarauniya kuma aikinta daban. Haka suka raba aikin gida uku. Suna zaɓar sarauniya wato a rana ta biyu na rayuwarta. Idan aka haifi wata zuma ta zama mai rai, to a rana ta biyu za su zaɓi cewa wannan ita ce za ta zame mana sarauniya. Wa yaqumna bi tarbiyatiha wa ri'ayatiha, sai su ci gaba da mata hidima da lura da ita. Yatimmu naqlu hadhihi yarqa ba'da 11 yawman min khaliyatiha fi haflin makhsusin litazawuji ma'a 18 zakaran min zukurin nahali. A cikin daga haifuwarta zuwa kwana 11, nan ne suke mai da ita sarauniya, su mata hidima, su ɗaura mata aure da mazajen zuma a lokacin guda 18. Wannan fa duka yanzu ne ilimin zamani ya gano wannan. Amma mu Alƙur'ani ya faɗa, wa auha rabbuka ilan nahali anittakhizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rushun summa kuli min kulli samarati faslu. Kaga nan Allah ma ya ce wa auha. Nan in ka duba dama suka ce waɗanda suke nemo abinci daga furanni matayen ne. Shi yasa tunda su suke nemo furanni da za su zama zuma, su Allah ya ishara da su, ya ce wa auha rabbuka ilan nahli anittakhizi, umurni ne ga ta'anis.
Lallai kuwa, lallai.
Ba umurni ne ga maza ba, ga maza aikinsu daban, ba su aka yi umurni ba a nan. Minal jibali buyutan, dama su ne amilat. Ka duba hikima ta Alƙur'ani, ta faɗi wannan abu shekara 1500 da ya wuce, amma sai yanzu aka gano haka a bisa bincike. Sannan almalika ya ce, tatamakkanu malikatul mustaqbal min hadha tazawuji bil qudrati ala wad'i buyudin nahli tiwala daurati hayatiha albaliga nahwal amaini. Ita zumar da aka zaɓa ɗin, bayan misali a ce sarauniya ta mutu, sai a zaɓi wata, ita za ta ci gaba da samar da ƙoyaye A dukkan daƙiƙa na wajen shekaru guda 2. Tabda'ul malikatul mustaqbal bi wadi buyudin nahli ba'da 10 ayyami min tazawuji. Bayan an aura mata mazaje 18, za ta fara samar da ƙoyaye. Haisu tastati'ul malikatun nashidatu intaja nahwu 3000 baidatin fil yawmil wahidi, ta yadda za ta iya samar da ƙwai 3000 wato a rana guda, waɗanda su za su zama ƙudan zuma. Kaga su mazajen su aikinsu yi mata barbara da waɗansu hidimomin. Don a cikin mazajen, kamar yadda malam ya faɗa, su aikinsu akwai waɗanda aikinsu suka lulluɓe, idan kamar zafi yayi yawa, sai su lulluɓe gidan zuman gaba ɗaya. Ko in, sorry, in sanyi yayi yawa, sai su lulluɓe wato inda zuma take gaba ɗaya, da 'ya'yan da ita sarauniyar duka, domin su ji ɗumi. Idan kuma zafi yayi yawa, sai su yi ta yawo a kai, sai suna kaɗa iska kamar suna fanka wa wurin. Mazajen suna nan da ayyuka daban-daban kamar yadda malam ya faɗa a nan, Professor, Doctor, ya ce ainihin su ƙudan zuma, ya ce innahu mujtama'un mutakamilun ala ra'si malikatun wahidatun la tunazi'uha ukra. Ya ce inna li inasin nahali a'malan mutanawwi'a kasira. Ya ce a cikinsu, ya ce wa hunaka harisatun, akwai masu gadi, yaqumna bi hirasatil kaliyati min al'ada, suna gadin wannan zumar daga abokanan gaba. Shi yasa da ka doso inda suke, dole ka juya da gudu. Wala yasmahna li nahalatin an tadkhulal kaliyata ma lam tazkur kalimata sirri. Hatta zumar kanta, su wa'annan masu gadin, wata zumar ba za ta zo ta shiga wani wurin ba sai ta faɗi wata kalma ta sirri wanda tsakaninsu ne suka san wannan kalmar. Wa illa qutilat, in ba haka ba sai a kashe ta. Yace wa kalimatu sirri tubaddalu inda darurati, sannan kalmar ma akan iya sauya ta in aka samu darura, don kada waɗansu a ce sun saci fasaha. Wannan fa duk a zamanin ne ake gano wannan hikimar. Yake cewa wa hunaka man yaqumna bi sun'i aqrasi sham'i zati shakli sudasi. Akwai kuma waɗanda suke ginin gidan wannan gidajen zuma mai bango shida, allazi tan'adimu fihi faragatul bainiyatu bi uslubin ya'jizu an taqlidi kibarul muhandisin. Waɗanda suke saƙa, saƙar da gwanayen engineers ma suka kasa yi. Har yau ba a samu waɗanda suka yi gidaje ko da na hukuma ba ne, sama da dubunnai a jere, ɗaya bai fi ɗaya ba, ɗaya jikin ɗaya, kamar yadda zuma ta yi. An gane ta yadda za ka gane wahayu isharatin kenan. Wa hunaka ra'idatun, daga cikinsu akwai waɗanda wato suke nemo inda fure yake, furen da ake buƙata. Su za su yi ta yawo domin nemo cewa wuri kaza akwai fure na bishiya kaza da muke so. Bi muhimmati iktishafi mawadi'il azhar. Fa iza asarna alaiha udna ilal kaliyati, idan suka samu wurin sai su dawo gida. Wa raqasna raqsatan khasatan tuhaddidu hadhihi raqasatu li baqiyatin nahalatil amilatil muwaqqa. Sai su dinga wani irin rawa wanda zai, rawan ishara ce cewa an samu buɗi a wani wuri, saboda a bi ta a je a ebo. Ya ce min haisul masafatu, a duk inda tafiyar take, wa min haisul ittija wa darajatul nashadi fi raqsi tadullu ala wafratil giza. Gwargwadon yawan abun da aka samu na abun da ake nema a can ɗin, wanda za a je a ebo, gwargwadon wato irin rawan da za ta yi kenan. In rawan mai yawa ne kenan, wato abun mai yawa ne. In kaɗan ne kuma kaɗan za ta yi. Ya ce wal jamharatul kabiratu minal amilati tantaliqu ila mawaqi'il azhari li jam'i rahiqiha. Su mataye na ƙudan zuma Dandazonsu su ne suke tafiya su ebo wato ruwan fure na bishiyoyi. Li'annahu al-maddatul awwaliyya li asali, don ita ce madda ta ginin zuma. Shi yasa Allah ya ce, "Fasluki subula rabbiki zulula," ki shiga daga tafarkin ubangijinki ko da aka forar ko forar miki ko. Sannan kuma aka ce, "Wa kuli min kulli samarati," ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Kaga su matan ne ake umurni, saboda su ne da wannan aikin, ba mazaje ba. Kaga sai yanzu aka gano irin wannan. Alƙur'ani kuma ya faɗi wannan abu shekaru aru aru. An gane ko? Ya ce, "Wa yakhruju naklu ila makanin wahidin muhaddadin masbaqan litajniya rahiqa asharin nau'in wahidin muhaddadin masbaqan. Wallafitu linazari anna amradan nahli kullaha la tantaqilu ila insani an tariqil asli." Yace ga ma abin da zai ba da mamaki. Yace cututtuka na zuma, ai su ma dabbobi ne, jiki da jini ko ba an ce dole ya cutu ba? To su ma suna cutuwa, amma kuma cututtukan su ba sa riskar zuma, ba sa shiga zuma. Ka duba wani iko na Ubangiji. Yace wa yatamatta'un nahlu bi qudratil ihsasi bi zamani yas'abu tafsiruha. Wato zuma tana da fahimtar lokuta, canjawar lokuta, wanda yake tafsirin wannan yana da wahala. Yace fa ya'rifu mata tufrizu arkanu nau'in minan nabatat, wato ta san lokacin da itatuwa kaza suke yin fure. Wa mata tansuru hububa liqa'iha, wa summa yudawimu ala ziyarati minha fi maw'idin munasib. Sannan za ta dinga ziyaran itatuwa a lokacin da suke da waɗannan abubuwan ne kawai. Inna qimatal asli ilajiyya ad'afu, wato qimata al-ghizaiya wal fawaidul ilajiyya fi muktal, wato nan abunda za a duba, abunda zai fi baka mamaki, ayar Alƙur'anin can ta ce, "Wa auha rabbuka ila nahli," ko Allah ya wahayi ga ƙudan zuma ko? Sai aka ce, "Anittakhizi minal jibali buyutan," ki riƙi gidaje, wato a zama duwatsu a zaman gidaje. To sai isharar an yi ta gawa ga matayen zuma, shi yasa ya zo da ta'anisi, domin ya nuna maka cewa wato tunda ita ce mai aikin, sai umarni ya faɗa kanta ba kan maza ba. Wannan sai a yanzu nan ne, sai a wannan lokutan ne daga baya-bayan nan wato aka gano haka. Amma kuma gashi Alƙur'ani ya ambata shi shekaru aru-aru suka gabata. Kun gane ko? Yace zo, sannan idan muka duba banda wannan, su zuman kansu sun kasu kashi uku, kamar yadda muka faɗa baya can. Akwai zuma mazaje, akwai zuma wato mataye, su ne ma'aikata. Sannan kuma sai kuma bayaninsu a tartashinsu gaba ɗaya. Sai akwai kuma zuma shugaba, wato akwai shugaba sarauniya, akwai ma'aikata mata, sannan kuma akwai mazaje waɗanda su ma suka keɓanta da wani aiki. Ka duba fa, wato sai suka zama su ma kamar al'umma na ɗan adam, waɗanda kowanne ne da irin ayyukansu, kamar ma'aikata, kamar al'umma wacce take wato gudanar da harkokinta a bisa ƙa'ida. Sai ya ce, zukurun nahali takunu hadhihi zukuru mumtali'atul jismi wa ghairu muzawwadatin bi ibril lasa'i allati tudafi'u biha nahalatil amilati an anfusihinna. Yace su mazajen zuma, wato su suna da girman jiki, sannan ko ba a musu guzuri da abun harbi ba, wanda suke harbi da shi, kamar yadda aka yi wa mata, saboda mata su suna buƙatar wannan domin kare kansu. In ka duba a zuma, wani sa'in akwai in ta bi ka da gudu, za ka ga akwai wata za ta yi ta binka, za ta hau kanka ma, amma ba ta cije ka ba. To wataƙila zai iya mazajen ne. Watan kuma tana hawa kanka kawai za ka san kun gamu. To wannan duka kaga ikon Ubangiji ne wanda yake mamallakin komi, Wadda komai yana sarrafa a bisa ƙa'idansa. Saboda haka ana nuna mana cewa dai lokaci na hararar mu, idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.